A duk lokacin da aka ce watan azumi an kai 10 ga wata ko 15, a daidai wannan lokacin zaka ga al'umma a cikin gari sun fara gogoriyan kai ɗinkuna wanda za su sa a ranar sallah. To sai dai al'umman da dama sun fara ƙorafi, musamman akan teloli, inda wasu kan yi ƙorafin cewa da yawa daga cikin telolin ba sa cika alkawarin ɗinkin da aka kai musu. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya wurin wasu daga cikin teloli, inda muka ji ta bakin su musamman game da irin wannan zargi da ake musu, inda har wasu kan ce musu teloli masu aikin yawa. Ga yanda zantawar tamu da wayannan teloli ta kasance.
Ni sunana Haruna Usman Shehu. Gaskiyar magana kan wani zubin yana tabbata, amma kuma zubin bai tabbata. Kuma duk waɗannan kalaman da ake yi a da ne. Dan gaskiya a yanzu komai ya canza, yanzu rayuwa yanzu komai yanzu ya canza. A sana'a a yanzu alhamdulillah fa ni'ima, ana samun ci gaba da kuma gyara a cikin wasu kurakurai da ake da a baya. A yanzu in har ya zamto sana'ar ka ba za ka iya yi ba gaba ɗaya, to ga yawon mai kaya gaskiya, wane e kayan ka nan bare samu ba kurin sai lokaci kaza. In ya haƙura lokaci kaza, to fa ni'ima.
Sunana Aisha Idris. A'a, muna cika alƙawari. Ya danganta da yanayin lokacin da suka kawo ɗinkin da kuma yanayin kuɗin da suke biya. Wasu za su kawo ɗinki, za su ije ne kawai su wuce, su ce maka wani lokaci kaza za su dawo su ansa. Kuma ba lallai ba ne ka ga sun dawo. Wasu kuma suka zo yanda suke son ɗinkin zaruri haka za ka ga sun ba da kuɗin da wuri. Sai a musu ɗinkin su. To don haka wannan ƙorafin su ne, saboda su ma ba su kawo da wuri ba, kaga ba ta yadda za a yi.
Wato kina nufin dai cewa su ma dai masu ɗinkin akwai su da wato matsaloli, ba sa kawowa da wuri kuma ba sa ba da kuɗi.
Gaskiya ba sa ba da kuma.
To amma wasu fa sukan ce ko da sun kawo sun ba da kuɗin, akwai ma masu ninka kuɗi su ba da express don a samu, amma ba a samu. Menene gaskiyar magana?
Wannan ya danganta da yanayin telan da ya ansa, bai gaya musu gaskiya ba ne. Maybe aiki ya mai yawa, kuma bai gaya musu aiki ya mai yawa ba. Mutum da dai yana son yin aikin sai ya ansa musu. Matsalar dai daga wurin shi yake.
Sunana Nazifi, telan mata. To ai ka san shi tela ba a fahimtar tela ko da yaushe. Duk yanda ka kai za ka yi uzuri, ba za a yadda ba. Amma tela na iya ƙoƙarin shi, tunda ka ga a Ramadan aiki yanzu ba gani da counter a hannu ba, ka gani duk aiki ne. Mutum na ina zikiri, kaga mutum na son yayi ibada, akwai matsalan wuta, amma duk ba ma tela uzuri. Tela zai kwana a shago, duk ba mai uzuri. In ya saba ɗaya, yanzu wata za ta iya ba da kaya biyar, kai mata uku, za ta ɗauka sai ta ce ma wannan bin take son ta sa, ba ukun da kai ba.
Duk da yawan kukan da al'umma ke yi a wannan shekarar na rashin kuɗi, to yaya kuke ganin yanayin yadda al'umman ke ba da ɗinki a wannan shekarar?
Gaskiya bana ana kuka rashin kuɗi, amma fa ni'ima, iyaye suna ƙoƙari, suna bakin ƙoƙarinsu, suna kuma kawo ayyuka. Kuma in ka kalla nan wurin gaba ɗaya kaya ne ga su nan birjik, wasu mun gama, wasu muna kan gamawa, wasu kuma muna kan farawa.
Dan ba za a yawanci ma ba za a gane cewa ba kuɗi a gari ba, saboda yanayin wasu da suke kawo ɗinkunan. Wasu dai gaskiya yanzu ba su kawo ba.
Duk yanayin da za a shiga akwai wanda zai iya yin abu. Eh, ba zai ce kowa ya taru a shiga yanayi gaba ɗaya ba. Wani zai ji, wani ma a lokacin yake samu ma. So abin rabo ne kawai.
To daga bisani ne muka ƙara garzayawa inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma waɗanda ke kai ɗinki a wurin teloli.
Fatima Haruna.
Malama Fati, daga ina haka?
Daga gurin tela nake.
Me kika je yi wurin tela?
Na je kai ɗinki.
Sunana Gali Abubakar. Ko na sai shadda ina son ba tela, amma to ina tunanin ko in ajiye kayana saboda telolin ba su da garanti.
Me yasa ka ce ba su da garanti?
Kai, za a shanya ma kaya ne, gwara kana ganin kayanka. Tela in ka bashi ma kuɗi ma bare ma ɗinki ba. Gwara ka bashi rabi sai ka cika mai. In ya san da sauran kuɗi shine zai gama ma ɗinki.
Sunana Maryam Idris Muhammad. Wallahi na kawo ɗinki ne tun kafin azumi, amma ta ƙi min ɗinki na.
Me ya faru?
Kuma fa na bata deposit ɗin, amma ta ƙi min ɗinki. Rashin cika alƙawarin teloli ne kawai.
Oh, kina ganin rashin cika alkawarin teloli ne yasa haka?
Gaskiya.
To ko dai baki kawo ɗinkin da wuri bane?
A'a, tun fa kafin azumi na kawo ɗinkin. Zan je in ajiye a gida. Saboda ma idan na ajiye a gida nake ina kallon shi, ai takaicin ma zai rage.
Sunana Firdausu Abdullahi. Kawai dai ba sa tsayawa su duba iya adadin kamata ya za su ansa kayan mutum. In sun san ba su da lokacin da za su iya ma mutum, sai su haƙura su bashi. To ba za su iya haƙura ba sai sun ansa.
Ba za su iya ba sai sun
Sai sun ansa kuma su zo su ɓata ma mutum rai.
To.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗannan telolin za a ringa cika alkawari kuma a ringa yi wa al'umma ɗinki a daidai lokacin da aka ɗiba musu lokaci. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.